Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da yau. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai muhimmancin gaske. So insha Allah mun saba muna bayyana a cikin bidiyo, to amma yau cikin ikon Allah ba mu bayyana a cikin bidiyo ɗin ba saboda abubuwa dai da yawa dai, kowa ya san yanayi. To yau abin da zan nuna shine yanda za ka yi wani abu a WhatsApp wanda wannan abun yana kawo a rufe ma WhatsApp ɗinka. Saboda in baka bi ƙa'ida ba, za a iya rufe ma WhatsApp ɗinka, wannan abin da ake cewa sun yi banning. To wannan banning ɗin da suke yi, ta wannan hanyar za ka yi ƙoƙari ka wato ka kare kanka ta wannan hanya ɗin. Sannan kuma abu na biyu, kai kanka za ka ji daɗin wannan, musamman waɗanda suke amfani da wato suke amfani da YouTube wajen yin sharing ɗin abubuwan su a WhatsApp da sauransu. Za ka ga ka shiga group masu yawa a cikin wayarka saboda ka dinga yin sharing, amma kai baka ma tsayawa ka bibiyi wai me ake a group ɗin. Kai kawai buƙatar ka isar da saƙon da kake so ka isar na yin sharing ɗinka. Amma ba buƙatar ka ne wai ka tsaya kana ta wani bibiyar me suke yi, me suke yi a WhatsApp. Ana tattaunawa, a magana ake, kai baka da buƙatar wannan ko baka damu da shi ba. So yanda za ka yi, za ka karance wannan saƙonnin da aka yi ma cikin sauƙi ba tare da ka bi group group ka buɗe ba, kai tsaye za ka zo ka buɗe su gaba ɗaya a lokaci guda. Wasu sun san wannan, wasu kuma ba su sani ba. To dama muna magana ne ga wanda ba su sani ba. Abin da za ka yi, sai ka shiga WhatsApp ɗin naka, misali kamar haka. Wannan WhatsApp ne kamar yadda kuke ganin shi. Sai ka za ya zama ka samu, kaga kun ga a nan gurin ina da group kamar guda 177, wanda ni bana ma bibiyar su, ban ma san su wanne group ya ake yi, me ake yi, ban sani ba. Za ku ga gashi akwai saƙonni gashi nan 100 da wani abu, nan 100 da wani abu dai duk gashi nan. Yawwa, za ka ga saƙonni duk gasu nan da yawa, so amma ni bana karanta su. So saboda ba buƙata ta ne wai in tsaya in bibiye su ba. So wani lokacin nakan bibiya, amma ba kowane lokacin ne nake tsaya in bibiye su ba, tunda group 177 wanda saƙonsu ya zo. To kuma ina ga wanda ba saƙonsu su ma bai zo ba. To don haka yanzu abin da za ka yi, za ka iya ka danne wasu group ɗin sa ni ake, wasu kuma kawai nake yin joining kawai in shiga. So saboda kawai in yaɗa saƙon da nake so in isar. So in ka tashi yanda za ka, sai ka zo ka samu wani group ɗaya daga cikin, sai ka ɗan danne kan shi kamar haka. Ba shiga za ka yi ba, za ka ɗan danne shi ne haka. In ka danne shi za ka ga daga nan gefe za ka ga ya nuna maka wani good, alamar yayi. In kai haka za ka ga ya sake, in kai haka za ka ga ya sake. To ba ta wannan hanyar za ka yi ba. Wannan hanyar tana da wahala, tunda in ka bi ka bi da guda guda, ka ga sai ka yi 100 da wani abu kenan, ka ga zai zama wahala ko? To abin da za ka yi shine sai ka zo nan gurin. Kun gan shi nan gurin, wannan ɗigo-ɗigon guda uku daga nan sama, sai ka ɗan danna shi kamar haka. Idan ka danna shi za ka zo nan gurin, ga select all, wannan shi za ka danna kamar haka. In ka danna shi za ku ga gaba ɗaya gashi nan, wato gaba ɗaya gashi nan kowanne group an yi marking ɗin shi, kun gani? To bayan ka yi haka shikenan, sai kawai ka zo ka ƙara danna waɗannan ɗigo-ɗigunan guda uku kamar haka. Idan ka danna za ku ga abin da ya kawo ma. Ɗazu ya kawo maka ba wannan ba. To yanzu ga abin da ya kawo maka nan, sai kawai ka shiga kai tsaye kamar haka. Wannan gurin ɗin kana dannawa kamar haka, za ku ga duk saƙonnin da suke nan gurin, za ku ga gaba ɗaya gashi nan kowanne saƙo ya tafi. Don haka nan za ku ga akwai gurin chat na mutane. Chat ne ga nan wanda suka yi magana mutum 88 wanda suke jiran mayar musu da bayani. So amma su zan bi a hankali, zan bibiyi a wanda zan bibiya. A su yanzu ba zan buɗe su ba saboda ban karanta saƙonninsu ba, dole a saurare su. So nan kuma kun ga gurin call ne. Kun gan shi? So shi kana buɗewa za ka ga wannan ya wannan. To don haka abin da nake ce muku, A yi haƙuri. Za ku ga shi wajen wannan chat ɗin, za ku ga yana da mutum 88 wanda suka yi magana da mayar musu ba. To wannan dalilin ne yake sawa za ku dinga ganin idan na yi bidiyo, wannan dalilin ne yake sawa cewa za ku ga in mutane sun yi mana magana ta WhatsApp haka, so ban fiye maida musu ba, sakamakon mutanen ne suke yawa sosai. Don kun ga yanzu mutum 80 da wani abu, ka ce ka yi su ka yi, kuma wani in kai masa a yanzu in sallama ma in ka maida masa, to a take zai dawo maka ya ce kaza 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 ya bayani. To da haka insha Allah muna ba ku haƙuri, amma dai insha Allah za mu ci gaba da bibiya kamar yadda muka saba. Wani ya magana sai ya ga an kusan sati ma, wani sama da sati ma ba a biyo ta kan shi ba. So wani in kuka fara magana da shi, kafin ku kai ƙarshen magana ɗin sai a ɗauki tsawon lokaci. Da haka muna ba ku haƙuri sosai. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Kayan Hausa TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.